Tun da nake da shi ba mu taɓa samun matsala ba.
Na'am.
Saboda biyayya ta aure ba wadda ban yi mashi. Ƙarshe ko bai da shi ina bashi. Ko ina nan ko bai na yakan ɗauki abu na ya lalura shi. Da zai mata ya saya ni sai da tumaki na ni bashi ya ce zai je biɗa. Da ni bashi ya tafi ya dawo ga biɗa ya ce bai samu komi ba, ni ƙara bashi ya koma yayi aure. Ya tafi Alhamis, Asabar an ka ɗaura mai aure, sai dai ni ji labarin yayi aure.
A gabatar da cikakken sunanki.
Ni sunana Maryam.
Daga ina?
Bungudu.
A shekarar ki nawa?
Shekara ta 39.
A to Maryam, ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A me ke da ke?
Mijina ne ya tafi ya bani da yara takwas. Ni a ɗaune su, ni a ci su, ni a shan su. Ban da wani zan yi har ƙarshe sai da makwabci na ya ga wahala ta min yawa ya biya musu islamiyya. Yanzu ƙarshe ma manyan zan musu aure kakagga. Ban da abin da zan yi, bai kiran wayar mu. Tun lokacin da ya tafi ya yi aure muke cikin wahala.
Kamar ya yi aure?
Yana zuwa biɗa ya yi aure.
Can garin da yake?
Can garin da yake.
Na'am.
Ya ban mu cikin wahala daga ni har yaran nan. Haka muke, sai na je na bido su ci. Ba wanda ka ban sai Allah. Ban da kowa sai Allah, ban da uwa, ban da uba.
A gidan haya kuke koko a gidan shi kuke? Na'am?
Gidan shi ne.
Gidan shi yake?
Ba ma dai gidan shi ba ne.
Eh.
Ba gidan shi ba ne, gidan haya ne.
Gidan haya ne?
Eh.
A to iyayen shi suna cikin garin ne?
To, bai da uwa. Bai da uba.
Sun rasu?
Eh, ya rasu.
A kafin ya tafi. Kafin ya tafi kun taɓa samu, kuna samun wata hatsaniya ne wanda ya sa har ya baki ya tafi ya aure miki ɗaya?
Tun da nake da shi ba mu taɓa samun matsala ba.
Na'am.
Saboda biyayya ta aure ba wadda ban yi mashi. Ƙarshe ko bai da shi ina bashi. Ko ina nan ko bai na yakan ɗauki abu na ya lalura shi. Da zai mata ya saya ni sai da tumaki na ni bashi ya ce zai je biɗa. Da ni bashi ya tafi ya dawo ga biɗa ya ce bai samu komi ba, ni ƙara bashi ya koma yayi aure. Ya tafi Alhamis, Asabar an ka ɗaura mai aure, sai dai ni ji labarin yayi aure. Akwai lokacin da ya zo ya ce in yi waya da ita, ce ba ta gabana saboda ni da lura yara na kai. Ba wani wanda a gabana ko kai ba ka gabana balantana ita. Amma kullum ina roƙon Allah ya rufa min asiri da ni da yarana in samu abin da ni ba abuna, saboda Allah bani ba ban san ta inda zan ji daɗi ba. Ni dai rayuwata da kai, uwaye sun aura sun sana aure ka, amma ni har yanzu ban san daɗin duniya ba. Bakin cikin kada sai daban na daban, amma ina juriya saboda yarana. Da inda ba su na iya walakanta.
Na'am. To bayan ya ce ya yi auren misali, akalla kice tsawon shekara nawa baya tare da ke yanzu haka?
Duk shekara maya guda ya kai, in yanzu kuma ya dawo mana maciyacin shi ya ce bai da komi.
Ya ce bai samu komai ba.
Ya ce bai samu komi ba. Haka zan ta hankuri da shi har ya gaji ya tahiyar shi.
A kafin ya tafi, dama can kice ya gaya miki yana neman auren ne ko a kawai kin ji labarin cewa ya yi auren?
Gaya man zai yana neman aure ba, kawai yana zuwa sai ya ja wani sun ka tafi. Ya kame tumaki na sai ya ce zai yi na mota da ya kai Jalingo zai turo man da kuɗi. Ya ta tafiya shi bai kira ni ba.
Ok, Ba a wani gari ne ya auren?
Taraba ya yi aure, yar Taraba ce ya aure.
Ok, yar Taraba ce ya aura.
Eh, ya je kawai ya yi aure, ya yi aure bai kai sai da ya kwashe wata 7 ko waya bai taɓa kiran mu ba.
Bayan ya yi auren?
Bayan ya yi auren.
Na'am.
Sai daga baya sai ya kira mu ce ni gaba ɗaya kai ni Allah ma ɗaya mun shiga rayuwata. Saboda duk wanda ya zan ya bai yi tunanin halin da zaka shiga da wayannan yara ba. Saboda mi a amfanin ka sa shiga rayuwa ni ga inda sa shiga rayuwa ta kashe ni zai yi. Kawai sai nisa Allah gaba kawai ya zama gata ne.
A ya taɓa yunƙurin cewa zai tafi da ke kika ci ba za ki je ba?
Ni bai taɓa nuna, akwai ma lokacin da ya zo ya ce gata mu yi wadatin ce ni daga kai ita ba ku gabana, ya yi wata dawowa. Ya dawo da rauni ga kafa, ya zo ya jinya shi, ya gama jinya shi, ya tahiyar shi.
Abin da naka nuni tana iya yiwuwa kila ke ya sha'awanci ya je da ke tafi can yake nema sai baki je ba shi sa shi ya aure can.
Bai taɓa ba wallahi.
Bai taɓa yunƙurin cewa zai tafi da ke ba?
Eh.
To amma bayan ya tafi akwai wani abu da yake baki domin kula da ke da 'ya'yanki?
Sai da ya fara tahiyar farko sai da ya kwashe wata nawa ba a ko samun wayar shi.
Daga muryanki.
Ba a ko samun wayar shi. Ya zo dai ta wahala da yaran nan, ta wahala da yaran nan, sai gashi daga baya an ka samu wayar shi. Ana samun wayar shi sai turo mana 40,000. Ya ce ga sunan, bai ƙara turo mana kuɗi ba.
Tsawon wata nawa lokacin?
Lokacin da sai da ya kwashe wata nawa, ni ban ma iya kawo maka watannin nan.
Kuma ga ki da yara kusan.
Gani da yara lokacin muna bakwai ina da ciki, suna su bakwai ina da ciki na takwas. Ni zo na haihu biyu ne, ma kannan baban shi sun kawai suna. Ni dai jin mai sai gashi bayan an yi suna na gama wahalar nan, sai gashi an same shi. Sai aka ce an ka bashi labarin na haihu. Daga baya sai turo da wasu kuɗi 40,000 an ka bani. Haka nan dai naka ta lalura da ɗiyana. Daga baya ana nan sai ga ya dawo. Ya ce gashi gashi kuɗin shi ya yi aiki ba a bashi kuɗi ba, gashi gashi. Ya zo na ci to ko ma zai yi in shi kuɗin shi ya turo mana, bai turo mana ba. Ni ƙyale shi, sai gashi kuma ya dawo. Gashi gashi yana ta dai irin ƙorafi dai tsakanin mata da miji, na ɗauki tumaki guda biyu na bashi ya sayar.
Kuma?
I, ya je sai da su dubu nawa, ya sai da su 75,000. Da ya sai da su ta tahiyar shi. Ni ko sai gashi ya dawo kuma bai da, yace bai da komi bayan ya yi auren. In yi waya ita ce ba ku gabana, saboda ni ba ku a gaba da kai har matarka. A ku rashin waya ita matsala ce, ni ce Allah ya saka mata da bala'i ga yayyafa mata ruwa. Yana ta cige cige na ta tahi shi, in ma wata ƙarya mata ni dai ban saurare su ba.
A bayan wayancan kuɗin da ya baki 40,000 ko?
Eh.
A tsawon watanni.
Eh.
Kuna ku takwas da ma lokacin da ciki.
Eh.
A ya ƙara baki wasu?
Ya ƙara bani wasu da daɗewa, ya bani 15,000.
Na'am.
Ya dawo, to yanzu tun da yawa ga komawa ce. Naira 5 bai taɓa ba.
Yanzu ga koma akalla ya kai tsawon shekara nawa ko wata nawa?
Kaga kamin ya turo mana wayancin kuɗin sai da ya tafi. Ya kwashe, sai da kwashe wata hira nawa ba mu ko naira 5, sai ya ga ya dawo wurin sallah babba. Ya ce bai da ko naira 5 ko abin da za a ci bai da shi. Ya zo ya gaji da zama ne ya ta tahiyar shi. Sai na ce ya za a yi ka tafi ka bani da yaran gaba kun ya ba mu 5,000. Wallahi wallahi tun dubu nan biyar da ya ba mu ko kira mu ma bai yi. Ko ga waya kwata kwata bai kira mu. To sai na ga alamun in ina sa rayuwa ta gare shi kashe ni zai yi. In yi ƙara shi an ka ce ka in yi ƙara shi in bar shi da Allah. Sai na ce to shikenan. Sai na je na ga baban shi, ni ce to ni dai gaskiya zama na aure da na wani na yi ban iyawa. Amma zan ci gaba da kula da yarana. Daidai gwargwaro dai ba ta yiwuwa a ce mutum da ran shi da lahiyar shi har yana da arzikin da zai aure zai watsar da zuri'ar shi. To ni ban walakantar da ɗiyana, Allah ya sauka man ɗiya mata kuma renon su yabba, kuma zan iya daidai gwargwaro da uwaye na nan bani tarbiyya. Ina tura su makaranta, lokaci yayi ni kakare ga biyan kuɗin makaranta, lokacin na ce ya an yaran gaba su zuwa makaranta, ni ce wallahi suna zuwa ban da kuɗi, saboda kuma yayin ka karantar da yaran na in na ya dogara dole ne kana mai ihsani, kuma suna yi man daidai gwargwaro. Sai ce to su in masu uniform gaba ɗaya su koma makaranta, shi zai biya musu makaranta. Ni ce to shikenan, suka koma makaranta suna karatu. Ni ƙyale shi ba abin da dame ni. So ina dama ina da injini, ina ɗan niƙa, sai niƙa injini na ta bani matsala. Kaka na ce ina gaya mini ce zan ƙara nawa, sai ce Jamila ki ƙyale shi, amma ga buhun waken suya nan na baki, ki je ki yi abin da zaki da shi. Ni ce to shikenan. Ina zuwa na ɗauki buhun waken suya, shi asali ne na fara wata sana'a. Shi kan shi ma bai son in yi wata sana'a ta zuwa, ya ce gabacin nan bai da daɗi saboda hanyoyin nan ɓarayi sun yawa, kakki ta yi. Ni ce ni dai kawai a taya ni da addu'a, saboda duk wanda ya shiga jarabawa, duk inda ya shiga wahala shi ba ya tsere mata, sai dai ya nemi sauƙi ga Ubangiji. Saboda ina cikin jarabawa kuma ina baƙin cikin in azama yara na talla, duniya kada ta lalace, amma kullum ina addu'a Allah ba su mazajen ƙwarai an aurar da su. Ita gurin an ci goranta gurin ci za a kawo kayanta da kakar gani ka san in wanke abu na in Allah ya yarda.
To yanzu kai tsaye ga kike zo wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Yanzu me ke buƙata dangane
Ina roƙon a taimaka min.
A kamar wani irin taimako? Na'am. Kamar wani irin taimako?
Daidai gwargwaro abin da Allah ya hore, dukkan bayanan da na yi.
Yawwa.
Ina so a taimaka mai in har yana raye ya ban takardata. Dan in san ban da auren shi zan kula da yarana da Allah ya bani.
Allah ya sa mu dace.
Amin don su Allah.
A ranka ya gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wata baiwar Allah ta kawo koke a gabanka cewa a mijinta ya gudu ya bata tsawon wasu shekaru, wanda lokacin zai tafiya ma ita ta sai da tumakinta da wani abu ta haɗa mai kuɗi domin ya je wurin nema. Daga ƙarshe bayan ya tafi da kwana ɗaya kuma su ji labarin cewa ya yi aure, inda yanzu haka dai ya basu tsawon wasu shekaru wanda ba ci ne ba sha ne. A ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bi domin a nema mata haƙƙinta a wurin shi?
Duk da yake ba kusa yake ba.
Na farko dai ina son mazaje wanda suke zaune a jihar Zamfara su sani cewa wannan jiha ce tamu wadda farkon kaddamar da shari'ar musulunci ya gudana a cikinta, kuma jiha ake so a samu mutane suna yin abin da daidai. Ba ma Zamfara ba, kusan duniya gaba ɗaya haka mutane suke. Akwai son kai, akwai ganganci, akwai rashin tunani. Yanzu wanda ya tafi mata ta shekara 2, me yaka tunani? Ya bata da igiyar aure can inda yake bai iya zama haka nan sai ya sadu da wata mace. Balle ma ya yi aure, kaga sa yana saduwa da mata ta, ita ya bata akan cuta da hakki na saduwa kawai. Kaga shi ke ne hakki na saduwa ɗaya da ya bata da shi zalunci. Na biyu, ga rashin cewa ya taka ya taka ci ya taka sha da yara ne, kaga matsala ce.
Wasu takwas.
Kuma su takwas. So nan na farko dai akwai abubuwan da muka yi kai tsaye wanda muna iya gabatar da wannan matsala gaban kotu, saboda alkali shi da wuka da nama. Muka iya sa ta shigar da ƙarar neman rabuwar aure akan cutarwa. Idan aka samu shaidu dukka na cutarwa, alkali zai sake ta kai tsaye ta zama zawara ko da bai. Kuma ita wannan ƙara akwai kusan da shari'a ta ba dama a yi ta na inda mutum yake zaune da iyalin shi, wanda wurin shi ne na asuli. Ya kai nema ta a baya sammace ba a gan shi ba, ana iya samun gidan sammace a yi photocopy a duka da yawa. Kaga ana samun dole mutum ya san cewa hukuma na nema ne ko kuma shari'a na nema ne. Idan mutum bai bayyana ba, mai yiwuwa ne shari'a ta ci gaba da aikinta. Mai yiwuwa ne in an san inda yake aka samu ne tabbas, komi nisan wajen, alkali zai amfani da masinjan kotu a yi sammacin kotu a kai mai don ya zo fuskanci shari'a. Idan aka samu cewa ga takardar sammacin akan sa, idan aka samu saƙon kotu ya isa gare ka, ƙara ta civil kenan, baka zo ba, to mai yiwuwa ne kotu za ta ci gaba shari'a ko kana nan ko ba ka don doka ta ba dama a hakan. Kuma a kashe auren in shaidu sun gabata, sai ƙarar neman hakkin ciyarwa na wayannan yara da kuma ci gaba da kula da su. Shari'a ta ba da dama kuma a shigar da wannan ƙarar kuma a yi hukunci ko kana nan ko ba kana. Matuƙa aka samu saƙo ya isa gare ka na kiran kotu, muhutun kotu ya isa da saƙo gare ka. So insha Allah za mu shiga ciki mu ga hanyoyin da ya kamata a bi tare da shawarori da lauyoyinmu don tabbatar da adalci akan ita wannan ɓoye Allah in Allah ya yarda. Kuma muna kira ga mazaje su sani ana aure don Allah ba don kowa ba, don kuma raya sunan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba don a ɓata ta ba. Kuma malam mai littafi na Ahallari ya ce babu yana halata ka aikata kowane irin aiki matsayinka na musulmi har sai ka san hukunce-hukuncen Allah cikinsa. In baka sani ba, sai malam ya ce ka tambayi malamai, malaman kuma su bin sunan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So bisa ga wannan, insha Allah muna ƙara tambihi ga mazaje na jihar Zamfara a sani ana yin abun matsayin ibada kuma don Allah, ba a ƙara ɓata abun ba. Ka tai ka mace da ɗiya da aure, akwai gudare guda biyu da sun ka isa aure, babu gabas babu yamma, mi kace su yi zina? Wa kaka so zo taimake su? Kai da kayan su ka gudu ka ba su cikin bala'i da fitina. So ina kira ga mutanen jihar Zamfara, wannan mutane ma ya kamata a ce an kawo musu ɗauki da agaji da gudunmuwa, ko ma a samu wani mutumin kirki wanda zai iya shigowa ya ɗauka don ya yi jihadi, ya taimako, ya rage musu raɗi wajen magana ita uwa, tun da ita uwa ta uba, wajen neman kayan ɗaki, wajen aurar da su. Akwai wanda ka iya zuwa ce shi yana son a bashi guda ko da ko ya ɗauke komi, shi zai komi insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta namba wayar mu 08132494755, ko kuma ofishin mu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suke saba wannan ofis a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.